Kwana bakwai da zamu kullum sai mun shiga wajen duwatsun nan.
Kai baka tsoro ne?
Kai matsoraci ne, ni ɗinnan da kake gani, ko ni kaɗai aka bari na rayu a cikin hotel ɗin nan zan rayu.
Wallahi oga ban taɓa aikata hakan ba sai jiya.
Kada wanda ya sake ya fita daga ɗakinsa har zuwa gobe da safe.
To ni ban gama abin tada hankali da tada jijiyan wuya akan ɗan wannan ƙaramin abu.
To in banda abinki menene abin tsoro?
Ni ina tare da Sadiq. Ko da za mu kai dare a nan.
Tafiya ce ta kama su domin isar da ƙudurin rayuwarsu, sai dai a inda gizo yake sakar shi ne a yayin da suka isa inda suka isa, daga nan ne kuma matsalar rayuwar ta fara. Shin menene kaddarar kuma daga ina ta faru?
A mace?
Kwana Bakwai.
Kashe shi aka yi ko sace shi aka yi ba mu da tabbas. Tunda ba mu ga gawarsa ba, akwai haɗari sosai a cikin wannan al'amarin. Musamman ma tunda an tsinci rigarsa ɗauke da jini a jikinta kaca-kaca.
Kwana Bakwai. Kamfanin Amart Entertainment ka ɗauki nan muku wannan ƙata shirin mai suna Kwana Bakwai.
To in bakin namu yana cikin mu waye shi?
Dukkaninku ɗaya bayan ɗaya sai kun shigo hannunmu.
Ba a ga gawar Awwal ba. Yanzu sai mun fara bincikawa, mun fara ganin gawar Awwal tukun. Sannan sai mu dubi ina gawar Amira.
Insha Allahu za mu ga Awwal cikin ƙoshin lafiya kuma mu koma da shi cikin ahalinsa.
La ilaha illallah.
Kwana Bakwai. Daukar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Lawal D Funtuwa, ba da umarni Shak Isa Alolo. Kwana Bakwai.
Abin da ya dace mu kawai shine mu addu'a Allah ya bayyana Awwal.
Ina Awwal yake? Da Allah ko gawan Awwal ne ka nuna mana.
Ka ma fi son sa da kai, to ko ka dake ne eh?
Kwana Bakwai. Kwana Bakwai za ta kai ka tabaruka. Kwana Bakwai za ta kai ka inda baka je ba. Kwana Bakwai a nan gurin ya tsaya. Kwana Bakwai a nan dandar ya take. Kwana Bakwai.
Malam waye kai? Me yasa kake ja da baya?
Kwana Bakwai. Jaruman da suka taka rawa a cikin shirin Ramadan Boot, Garzali Miko, Shamsu Dan Iya, Muhammad Razaki da kuma gabatar muku da sabon dan wasa Ibrahim Mai Siga. Kwana Bakwai.
Menene ba na yi muku daidai gwargwado iko na a rayuwa?
Amma sakamakon jarraba ku in yi tashi fitowa sai dai na ya ɓaci. Ku tausaya mu mana.
Ka yi haƙuri malam, insha Allah za a canja, za a gyara in Allah ya yarda.
Ƙarfi na riga ya ƙare yanzu, ga tsadar rayuwa yanzu komai ya ta'azzara.
Ya haƙuri baban Allah da za mu je.
Ya haƙuri yanzu.
Ruma Sau, lafiya kike kuka? Me ya faru?
Wannan shine dalilin da ya sa kika ga ina zubar da hawaye. Saboda ƙarfin shi ya ƙare, babu abin da zai iya yi. Ni kuma tun lokacin da na gama karatuna na diploma ban samu aikin yi ba. Kin san cewa ba kasafai masu karatun diploma suke samun aikin yi ba a ƙasar nan tamu.
Haka ne. Ki duba ki gani masu digiri ma a wannan ƙasar tamu ba komai ba ne.
Kowane irin aiki na samu a yanzu Zan iya yin shi, matuƙa bai saɓa shari'a musulunci.
Kin san Alhaji Mai Nage?
Alhaji Mai Nage dai? Na san shi mana, ai babu wanda bai san Alhaji Mai Nage ba.
To, akwai aikin yi a gidan shi.
Mummy, har yanzu shiru ko?
To yanzu ya kake so a yi, Jamil? Kana buƙatar ma'aikata ne daga wajena?
Dole a samu mai aiki, Mummy. Tunda kin san kina da busy schedules na maganar kasuwancinki.
Ai baka ɗauki hanyar da za ka sauƙaƙa min ba. Ka kori kowa, ka hana kowa zuwa. Dole in tsaya in yi aikin da suke yi maka. Tunda na san cewa ni dai ba za ka kore ni ba ko?
Amma Mummy, kin san ba zan zira ido in ga harkar kasuwancinki ya tsaya cak ba.
To in ba haka ba ya kake so a yi, Jamil?
Nemo mun mai aiki wanda zai ci gaba da kula da ni.
Ban zauna ba tun lokacin da ka riga ka kori Shakur. Dole ne in zauna in yi maka aikin da suke yi maka.
Ki haƙuri, Mummy.
Ni baka mun laifi ba. Amma ma'aikata da ka sallama ka yi musu laifi, ka tafka babban kuskure. Laifi ɗaya ake tak yi maka sai ka sallama mutum.
Saboda sun ganni gurgu. Saboda sun ga ina cikin damuwa. Saboda sun ga ina buƙatar taimako a gurin wanda na fi shiga ta da komai. Shi yasa suke min wulaƙanci.
Me yasa kake so ka ɗauko tunanin da ba wanda zai iya yi a cikinsu? Ka ɗauka ma haka ne. Wane ne ya kai ka gata a cikinsu? Wa ya kai ka samun soyayya irin tamu a cikinsu? Wa ya kai ka arziki da kwanciyar hankali da jin daɗi a cikinsu?
Suna da lafiyar, Momi. Suna jin daɗi. Suna walwala. Suna yin abin da suke so. Suna zuwa inda suke so a lokacin da suke so. Saboda ni sun ga komai sai an yi mini. Shi sa suke min wulaƙanci. To menene amfanin dukiyar?
Ka kwantar da hankalinka, sun samo maka mai aiki daga nan zuwa gobe, insha Allah.
Saboda mu samu sauƙi, shi yasa na amince zan yi aikin nan, Baba. Ƙarfinka ya riga ya ƙare, kana buƙatar wanda zai taimaka ma.
A'a Rumusa'u, wannan ba hakkinki ba ne. Abin da ya dace da ke, ke dai ki zaman gidan miji kuma ki biyayya a gare shi. Kuma me mutane za su ci?
A halin da muke ciki yanzu, ba za mu duba maganar da mutane za su faɗi ba. Halin da muka tsinci kanmu a ciki shi za mu duba.
Ka yi haƙuri malam, ka ba ta dama ta yi aikin nan, ko za ta sama maka sauƙi.
Shikenan, na baki izini ki je ki aiki. Amma abin da nake so da ke Rumusa'u, a duk abin da zaki, ki ji tsoron Allah.
An samu? An sanar da mai aikin yanayin aikin da kuma haƙurin da zai yi? Ban gane ba. Kana nufin ka ce mun mace ce? An sanar da ita kuma har da haƙurin da za ta yi?
An faɗa min tun daga farko har ƙarshe.
Kuma kin gamsu cewa aiki ne irin na mata?
Ƙwarai da gaske Hajiya. Yawancin aikin gida ya danganta ga mata ne.
An gaya miki halina?
An faɗa min, amma ban gamsu da hakan ba. Na fi gamsuwa da abin da idona ya gani.
Duk abin da suka faɗa miki a kansa gaskiya ne. In ma kika yi karo da waɗansu masu jin nauyinki za su iya ɗauke miki waɗansu halayyar shi. Ba shi da daɗin zama, kuma ga shi da takurawa, ga shi da saurin fushi. Ina fatan duk sun faɗa miki.
Kuma baya afuwa.
Da alamun kin san shi da yawa. Kuma a haka kike tunanin za ki iya rayuwa da shi?
Rayuwar neman halak tana da tsananin wuya. Haka duk wata tafiya tana da nata yanayi. Na ji a raina zan iya jure iyawata in dogara da kaina ba tare da wani ya taimake ni da komai ba. Ina so in sutura kaina da kyakkyawar sutura ba tare da haramci ba.
Kenan wannan shine Dr. Nazir, abokin shi ne tun suna yara, kuma likita ne.
Za ki anshi nambar shi yanzu? Saboda idan Jamil ya tashi babu lafiya wata rana haka, shi za ki kirawo. Yana zuwa ya duba shi a sati sau uku. Mun gode, Ruma.
An gaya miki bani da haƙuri?
Idan an taɓa ka ba?
Ba a gaya miki haka kawai nake rigima ba?
Ka san kowane ɗan adam da irin yadda Allah ya yi shi. Wani zaka same shi mai fushi, wani mai faɗa, wani kuma mai haƙuri.
A wani ɓangare kika aje ni?
Ɓangaren da ka haska ne.
Wani ɓangare kika zaɓa?
Kowanne.
Dole sai na ci ne? Ba zan ci ba.
Cin abinci yana ɗaya daga cikin manyan hujjoji da masana lafiya suka faɗi cewa yana ƙara lafiya. Rashin cinsa a kan lokaci tamkar a ce gona ce ba a bata ruwa.
Kina da asara ne idan aka rasa ni?
Na ɗauki asarar wasu tamkar tawa, musamman ma a ce ɗan uwana musulmi.
Ba ki da hurumin da za ki tirsasa ni in yi abin da ban ga dama ba. Ko kina tunanin kina da shi?
Rahina, aikin nan gaskiya yana da wahala. Gashi wanda ake kula da shi bai da haƙuri ko na minti ɗaya.
Haƙuri zaki, na tabbata nan da 'yan kwanaki zaki saba.
To Rahina, zan jarraba yin hakan. Amma fa gaskiya muskili ne.
Shikenan, kar ki damu. Idan kika dawo za mu tattauna. Zan baki shawarar yadda za ki mishi.
Shikenan, na gode.
Amma kina ɗaya daga cikin waɗanda ba sa cin jarabawa a makaranta ko?
Me kake so na yi ma?
Ko kuma me kike so ki ba?
Me kake buƙatar na yi ma?
Haka ake bacci a ɗaki da fitila a kunne? Me yasa mutane ku don kun ga lafiyar ku ƙalau sai ku riƙa ma irin wulaƙanci?
Ka yi haƙuri, na ɗauka za ku yi bankwana ne da Hajiya.
Don haka na bar maka fitilan a kunne, bai kamata in baka a duhu ba. Amma da Allah ka yi haƙuri.
Ko kuma jahilci da rashin ilimi ba?
Hello? Gani na kuma? Kamar yaya? Da Allah malam ka yi haƙuri, an kira ni zan koma. Ga fa.
Na ɗauka aiki kurma ce. Ki sa ni ƙyale ki muga ko za mu iya kwana a haka.
Ka yi haƙuri. Me zan yi ma?
Ruwa nake so in sha.
Ruwa?
Eh. Ko bai kai matsayin da zai hana ni bacci ba ne? Ko kuma bai kai matsayin da zai iya saka ni cikin wani hali ba?
Ya kai. Sai me kuma?
Kina rigakafi ne don kan na ƙara kiranki? To ki yi haƙuri. Ni ma saboda bani da ƙwarin da zan iya zuwa in yi ma kaina abin da nake so ne. Shi sa na kira ki.
To ka yi haƙuri. Rahina, wallahi gabaki ɗaya rayuwar ta fara damuna. Gaskiya Rahina na fara sarewa. Gaskiya Rahina na fara sarewa. Ban sare ba yanzu, amma na fuskanci idan za a ci gaba da tafiya to zan sare. Maina bai kai full geji ba, ba zan iya jure komai ba. To shi kenan, ba komai, insha Allah. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam.
Allah dawo anti.
San da zuwa. Ya karatu?
Alhamdulillah. Anti, daga gani kin wahala, kuma saboda mu kika shiga wannan wahala. Insha Allah ne da Kabiru ba zan ba ku kunya ba.
Ba komai Rabi. Jarabawa ma da kuka faɗi na san ba da gangan ba ne.
Amma dai Alhaji, tun da yanzu dai ka dawo, ai ba za ka koma nan kusa ba ko?
Eh to, zan fita, but abin zai zama very brief, ba daɗewa zan ba.
Kuma?
Eh, zan je nan Asian Tigers ɗin nan wajejen da China and co. Ina da meeting da wasu business partners ɗina ne, kin gane?
Ma gaskiya Alhaji, gaskiya baka damu da halin da yaron nan yake ciki ba, ko kuma baka damu da mu ba kwata-kwata a cikin gidan nan. Da ka da ka tafi?
In ba a fita ana harkokin ana gudanar da al'amura, za a iya ɗaukar nauyin gidan gaba ɗaya da iyali da ma shi da yake wannan abubuwan. Eh? Ai ba wani daɗewa zan yi ba.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Na kwana.
Lafiya lau.
Wace ce wannan kuma?
Sunanta Ruma Sa'u, sabuwar mai kula da Jamil ce.
To, Allah sarki, to sannu ko?
Yawa, sannu da dama.
Ɗauki shayin shi ki kai mishi.
Wani irin shashin banza ne zaki bani shayi da zaki?
Don Allah ka yi haƙuri, bari na fifita ma.
Ba na cin abincin da aka fifita. Kuma ban yi miki kama da wanda zai ci abincin da aka fifita ba. Na ga alamar ƙwaƙwalwarki tana buƙatar tunatarwa, to zan ci gaba tunatar da ki.
Me kuma ke faruwa ne?
Shashancin nata ba da ta saba yi min shi ta min yanzu.
Ya haƙuri, zo ki ci. Jamil, ka san cewa ba ita ba a irin wannan gidan ta rayu. Dole da bambanci da irin rayuwarka. A hankali za ta gane yadda rayuwar gidan nan take. Dan Allah ka dinga haƙuri. Ruma, ya ɓata miki rai ko?
Ko kaɗan. Aikina ne in faranta mishi a kowane irin yanayi ake ciki.
Da haƙuri. Kuma in Allah yadda za ta gani ba haƙuri, ke dai ki yi haƙuri. Wata ran sai labari.
Na gode, doctor.
Ba damuwa. Ni zan tafi asibiti. Duk abin da yake akwai ki kira ni a waya, kowace irin matsala ce ki gaya.
To, doctor.
Ruma, don Allah ko me Jamilu ya miki ki yi haƙuri. Kar ki fushi ki ce za ki bar gidan nan.
Ba komai.
Akwai wasu abubuwa da kake yi wanda ina ganin bai kamace ka ba kuma bai cancanci ka riƙa yin su ba. Sai zama kamar wani izgilanci ko kuma rashin godiya Allah ma dai gaba ɗaya. Ka gane?
Baba, suna da ƙafa, suna yin motsi, suna yin abin da suke so a lokacin da suke so. Saboda haka.
Kaga, kaga. Ka daina faɗa haka, wannan sai zama kamar wani kishi kake yi da su ko kuma ma rashin godiya Allah. Duk irin abin da wani ke samu, babu abin da baka samu. Abin duk da mai kafa yake da shi, ba wanda baka da shi. Duk ƙasar da za su je ka je, me kuma kake nema a rayuwa? Haba.
Ba ka so na, baba.
Eh?
Ba ka so na.
Ba na son ka. Duk irin abubuwan nan da nake maka, duk abin da kuɗin da nake kashewa kanka, ka dube ka cewa ba na ƙaunar ka?
Ruma Sa'u.
Na'am.
Ki zo, ina son ganin ki ko? A'a, tashi ki zauna mana. Ruma Sa'u, zauna sosai, magana za mu yi. A matsayina na 'ya mace, na san akwai ciwo irin abin da Jamil yake yi miki.
Ba a yi min komai ba, Hajiya.
Kar ki ɓoye min komai, domin Dr. Nazir ya gaya min komai.
Ba komai, Hajiya.
Akwai komai, don yana daga cikin ciwona a yi wa mutum abu ya kasa furzarwa.
Ya bar shi a cikin ran shi saboda ba yadda zai yi. Na san kina yin shiru ne saboda kin gamsu za ki iya zama da shi ta kowane hali.
Ba komai Hajiya. Ban kalli hakan a matsayin damuwa ba ko ɓacin rai. Ni tausayinsa ma nake ji.
Kamar mu nan kenan yadda muke tausayin shi da ni da mahaifinsa. Shi yasa ba ma iya taka mai birki ko kuma mu dakatar da shi daga yin wani abu mara kyau.
Sarki.
Na gode, Ruma Sa'u. Saboda haka nake so ki ƙara jajircewa, ki yi haƙuri. Saboda Jamil ba haka yake ba. Insha Allah zai canza.
Ba matsala Hajiya. Insha Allah. Yi haƙuri don Allah, bari na amsa wayan nan. Amma alaikum salam. Rahina. Lafiya lau wallahi. Da Allah ki ɗan yi haƙuri, ina kan aiki ne, zan kira ki idan na gama. Na gode, sai na kira. Gashi.
Kar ki sake min irin wannan. Ya kamata ki san cewa idan kina tare da ni, aiki na yake yi, ba lokacin ki ba ne.
Ka yi haƙuri don Allah, ba zan sake ba. Gashi. Na gama, zan je gida.
Sai da safe.
Allah ya tashi mu lafiya.
To, ana ta fama da wahalhalu da Jamilu ko?
A'a, ko kaɗan.
Ai an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Ai dole a gane akwai damuwa a tattare da ke. Ni a Hajiya, wai nawa ne albashin nata ne ma gaba ɗaya?
40,000 ne.
40 ko? Ah, to ina ganin bari a mai da shi 100,000 daga wannan watan insha Allah.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Ruma Sa'u, bayan hakinki da za a biya ki, ki tuna fa wannan aiki akwai tarin lada a cikin shi, amma ki ƙara yin haƙuri.
Ƙwarai da gaske. Allah ya miki albarka.
Amin.
Insha Allah zan yi tafiya gobe.
Na gode Alhaji da Hajiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Zan je gida, magariba ta kawo kai.
To babu laifi. Allah shi albarka.
Iyayensa mutanen kirki ne. Wannan shi ne ya tabbatar min da cewa ba mutumin banza ba ne.
To amma me yasa yake yin abubuwan da yake yi?
Rahina kenan. Duk mutumin da yake da lafiya kwatsam ya zo ya samu kansa a cikin nakasa, to sai sa'a ki ga bai shiga wani canjin yanayi na rayuwa ba.
Amma kina tunanin hakan shine canza mishi rayuwa kenan?
Haka shine tunanin, saboda kuwa idan kika shiga falon gidansu za ki ga cewa hotunan shi ne a kafe da ɗakinsa, kuma yana murmushi. Ya yi rayuwa ta farin ciki da jin daɗi a baya.
Allah sarki. Allah ya gyara al'amarin.
Amin. Bari in zo in tashi in tafi in je in kwanta, don dare ya yi.
Tun yanzu? To Allah ya tashe mu lafiya. To sai da safe.
Ke wace irin wawiya ce mara hankali?
Ka yi haƙuri don Allah.
Haka tun da irin halinka mara godiya ga Allah, saboda ka samu matsala a rayuwanka, ka san babban matsala tun da baka san darajar ɗan ɗan uwanka ba. Ka wulaƙanta ni, ka musguna min, ka muzanta ni, ka cutar da ni tare da abokan aiki da suka maka aiki a baya. Ka samu gata, maimakon ka gode wa Allah tare da iyayenka ta hanyar kyautatawa bayan Allah, sai iskilanci. To wannan hanyar za ka saka musu. Wasu na a irin yanayinka ba su samu gatan da ka samu ba. Sai sun yi bara za su samu abin da za su ci a cikin bakinsu. Saboda kana da kuɗi, baka san ɗan adam zai iya maka ba a rayuwarka. Zan jure komai, amma ban da duka, saboda ni ba jaka ba ce. Saboda Allah ya ni talaka ina aiki a ƙarƙashin ka, sai ka ce za ka doke ni. Na barka lafiya. Ba zan iya aikin tare da kai ba.
Assalamu alaikum. Jamil, lafiya na zo daga gurin nan kaca-kaca haka, kai kuma kana ta kuka? Ina Ruma Sa'u?
Ta tafi.
Ta tafi? Ruwa baya tsami banza, ni kai mata.
Rasa mata inda zan fara.
Ya haƙuri, daina kuka. Kai haƙuri. Ya haƙuri.
Me kake cewa?
Ku kira min Ruma.
Baka da nambar ta ne? Ai na ɗauka ka sallame ta kamar yadda ka faɗa min jiya.
Ni ban sallame ta ba.
To me kai mata?
Matsala muka samu.
Me ya faru? Yanzu duk haƙurin yarinyar nan sai da ka san yadda kai ka kore ta, Jamil.
Hajiya, dan Allah ni ba na son tada maganar nan. Nazir ya san komai, ki tambaye shi zai miki bayani.
Shikenan zan tambaye shi, yanzu ya kake so a yi?
Ku kira min ita, saboda ni in na kira ta da wayata ba za ta ɗauka ba.
Salamu alaikum. Lafiya lau, amma fa ba kalau ba. Wai me yake faruwa ne kwana biyu ban mu ganki kin zo ba? Ai na ɗauka cewar Jamilu ne ya yi halin nasa. Haka ne yake ta damuna sai kin zo sai na kirawo ki. To, don Allah da Annabi ki yi haƙuri Ruma Sa'u, kin ji? Ki zo.
Hajiya, ni fa har yanzu mamakin kiran da aka yi min nake.
Menene abin mamaki a ciki?
Saboda tunanina na ɓata maku rai.
Zancen gaskiya Ruma, ko ni ce a matsayinki ina aiki a ƙarƙashin mutum ya yi amfani da wannan damar ya ɗaga hannu ya ce zai dake ni, gaskiya zan bar mishi aikinsa. Dai haka ne ai ina ba yi miki adalci ba. Kuma Dr. Nazir ya mun bayanin komai. Don haka ki ƙara yin haƙuri, Ruma Sa'u.
To yanzu me yake so ne mishi, Hajiya?
Wataƙila akwai wani dalilin da ya sa ya damu da ya ganki, yake neman ki. Amma ni ban san menene dalilin ba. Sai dai kuma ki shiga ciki, mai yiwuwa zai iya sanar da ke. Kuma ban ga ya damu da neman ki ko kiran ki da wani fushi ba ko akasin haka. Ki shiga daga ciki sai ya gaya miki koma menene ko?
Assalamu alaikum.
Karo na farko a tarihin rayuwata da aka taɓa aikata abin da ya tsaya min a zuciya, ya daɗe yana min yawo.
Na san ba wannan abun ba ne ya sa ka sa aka ɗauko ni har gida. Haka kuma ba wannan dalilin ba ne ya sa ka uzura sai ka gani.
A iya tunaninki, menene ya sa na uzura sai an kawo miki?
Dalilin shi ne baka samu damar yi min abin da kake so kai ba. Kamar yadda ka wulaƙanta sauran waɗanda suka maka aiki a baya.
Ba a taɓa ɗaga min yatsa ba a rayuwata, kuma ba a sa in sa da ni. Sannan iyayena ba su taɓa min tsawa ba tun da nake tare da su. Amma abin mamaki sai gashi kin faɗi kalaman waɗanda suka daɗe suna min yawo a kai. Kin san me hakan ya jawo?
Sai ka faɗa.
So nake na san menene shawararki game da yadda zan riƙa gudanar da rayuwata.
Har abada da ke za na kasance.
Shawarata ita ce in tunatar da kai wasu abubuwa da wasu ba za su iya ba suke shakka da tsoron faɗa maka. Da za ka daina irin waɗannan halin da kake yi a yanzu, to da ka fi jin daɗin rayuwarka.
Kamar ya kenan? Ba ki san irin raɗaɗin da nake ji a zuciyata ba idan na ganni a zaune. Ba ki san irin damuwar da take damuna ba. Sai in ji duk na tsani kowa. Sai in ga kamar kowa dariya yake mu. Ina da gata, ina da komai, babu abin da na rasa. Amma wannan matsalar ita ce ta tsaya min a
Da za ka bani dama, da na taimaka maka ka fita daga cikin halin da kake a yanzu. Kar ka mance kamar da na faɗa maka a baya. Akwai wanda suke da irin yanayi naka ko kuma suka fi ka, amma babu yadda za su yi, ka fi su komai, ka fi su gata. Me yasa kake fushi da abin da Allah ya ɗora maka?
Me za ki yi min wanda za ki fidda ni daga cikin damuwar da take damuna?
Abubuwa da dama idan har ka bani damar.
Na baki da. Ba na kallon films.
Za ka fara?
Anya ko ba ɓata lokaci ba ne kuwa?
Yana daga cikin tarin abubuwan da nake so na sanar da kai. Za su canza maka tunani, sannan kallo yana sa nishaɗi. A nan za ka ga wanda ya fi ka tsananin rayuwa ko kuma ka samu wanda ya daidai da taka. Lokacin za ka ji cewa ashe kai ɗan gata ne. Don haka kallon fim yana da matuƙar muhimmanci.
Allah ko?
Sannu.
Yawwa. Bismillah Allah.
Gaskiya kin yi ƙoƙari. Okay. Thank you.
Me kake so a kawo maka?
Ni kin san sai dai ke ki duba, dan ni ba ni da wata masaniya akan abincin Indiyawa.
To.
Alaikum salam.
Sannu likita bokan Turai.
Ban dai latti ba ko?
Ah, baka makara ba, dan mu ma yanzu nan muka karaso.
Ka kawo mana tandoori chicken guda biyu, lamb biryani guda biyu, then butter naan guda biyu. Me kuke so a kawo muku na sha?
To ni iya ruwa ma in aka bani ya ishe.
Ruwa za ka sha? Kai fa?
Ni da abin da kika sha shi zan sha.
To. Ka kawo mana ruwa guda ɗaya, Chapman 2 cups.
Amma gaskiya Ruma Sa'u, kin san duk wata hanya da ya kamata ki bi ki sa mutum nishaɗi.
Na gode da wannan yaba da kai mu.
Ni ke da godiya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
A'a, har kin shirya?
Na shirya.
To sai mu je a rage miki hanya ko?
Bari kawai direba zai je aje ta. Kai, akwai magana da nake so mu tattauna da kai.
To babbar magana an fara kenan.
To na gode da wannan damar da aka bani.
Mu ne muke da godiya a gare ki. Saboda ayyukan da kike ma har ya fi aikin da aka ɗauko ki.
Haka ne. Sai da safe.
Mun gode, Allah saka da alheri. Allah tashe mu lafiya.
Ruma Sa'u.
Na'am, Hajiya.
Ka san magana da nake so mu tattauna da kai?
Na sani ba.
To wace magana ce?
Ka gaya mata kawai.
Na gode Ruma da irin kulawar da kike yi wa Jamil. Na ga gaba ɗaya ya canza, ya fita daga cikin kuncin da yake ciki.
Ba damuwa Hajiya, aikina ne na kula da shi.
Allah ya miki albarka.
Amin. Zan tafi gida sai da safe.
To Allah ya ba mu alheri. Na gode, sai da safe.
A gida za mu ajiye ki ko?
Na ɗauka sai mun je gida ka shiga ɗaki.
A'a, kar ki damu. Nazir yana gida yana jira na.
To shikenan, sai na sauka a gida.
Ina sauraron amsarki.
Assalamu alaikum. Sannu zuwa.
Yawwa sande. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Kuma adalla.
Ƙanina ne, sunan shi Kabiru.
Ya karatu?
Lafiya ƙalau.
Kuma adalla. Ana dai ƙoƙari ko? Ga wannan ka ɗan sha ruwa ko?
To, an gode.
Yawwa, to sai na jiki.
Anti, kina da baƙo.
Baƙo kuma? Salamu alaikum.
Amin wa alaiki assalam. Ruma Sa'u. Na kai wajen minti 30 ina jiran ki. Na ga kin ƙara ƙiba, kin ƙara kyau.
Dr. Salis, me ya kaka cikin gidanmu?
Na yi mamakin jin wannan tambayar idan aka yi la'akari da dangantaka da ke tsakanina da ke.
Babu dangantaka tsakanina da kai. Don haka, Dan Allah ka bar gidan nan, ba na son ganin fuskarka.
Ruma Sa'u, mutum ya yi aikata laifi a baya. Daga baya idan ya gane kuskuren ya gyara. Kuma fuskar da kika so a baya, ai daga baya ba za ki ce kin kyamace ta ba ko?
Ka ƙyale ni. Ce ba na son ganin ka a gidan nan.
Ke Ruma Sa'u, wannan wani irin iskanci ne? Ya haƙuri Dr. Salis, mahaifinta zai neme ka.
Ba komai mama.
Bai kamata in rasa wani abu ta ɓangaren ki ba. Bai kamata rayuwata ta shiga tsananin tashin hankali dalilin ki ba. Ruma, ina son ki. Kuma wannan shine karo na farko da na furta ma wata ƴa mace cewa ina son ta tun lokacin da na shiga halin da nake ciki. Dan Allah dan Annabi Ruma, kada ki ce ba kya so na.
Akwai matsala.
Amma idan akwai matsala, ai akwai maganinta.
Ba za ka gane matsalar ba. Ta yaya zan iya soyayya da kai? Ta yaya keke zai kwatanta da jirgi? Ta yaya ƙwarya za ta hau kan dutse? Rayuwata da taka ba za ta taɓa zama ɗaya ba. Saboda yanayin inda na yi tawa rayuwa, Jamil, ka bar ni a matsayin da nake. Idan har kai min haka, to ba ƙaramin adalci kai min ba.
Ruma, kina so na?
Zan rayu da ke, zan rayu da ke, zan rayu da ke. Zan rayu da ke, zan rayu da ke, zan rayu da ke.
Ki ɗaga wayarki mana.
Ba ta da muhimmanci a wajena.
Har yanzu ki bani amsar tambayata ba.
Ina son ka.
Har abada da ke
Amma
Amma me?
zana kasance.
Amma babu wata rana za ka iya bambance tsakaninmu. Ko gori, ko wani sanadi da zai sa ka wulaƙanta ni, kuma ka yi ma alƙawarin ba za ka rabu da ni ba.
Babu wannan maganar. Kuma na tabbatar miki da yiwuwar hakan.
Zan macewa da kai. Zan rayu ne da ni da kai, zan macewa da ni da kai. Zan rayu ne da ni da kai.
Salamu alaikum. Baba, ina yini? Na gaji. Ya wasu ne.
A zan ɗan baku guri ke da Salisu, wataƙila akwai 'yan magana da za ku ɗan tattauna akan ɗan laifin da ya zo biko ne ya ji daga bakinsa. Ni zan shiga ciki.
To, baba, na gode.
Ina fata ba tsautsayi ne ya sake dawowa da kai ba.
Bahaushe ya ce kyan tafiya dawowa. Kuma tsautsayi a baya sa mutum ya dawo.
Da za ka hanzarta sanar da ni dalilin da ya kaka gidan nan, to da ka sauƙi ɗin da ke cikin zuciyata.
Sai nake roƙi yafiya da gare ki akan abin da suka faru tsakaninmu da a baya. Sannan kuma ina so mu shimfiɗa sabuwar rayuwa daga nan har ƙarshen rayuwa.
Ka makara.
Ban gane na makara ba.
Saboda na miƙa wani zuciyata da ragamar rayuwata har illa masha Allah.
Ruma Sa'u, ba za ki iya rayuwa da wani ɗa namiji ba in ba ni ba. Kar ki yaudari zuciyarki.
Doctor, na riga na gama yanke hukunci, don haka kar mu ɓata maka mu lokaci.
Me kike so ki ce?
Ka fita daga cikin rayuwata. Ka nisanta kanka da ni har abada.
Kin ga, tarihinki ba zai iya taɓa goguwa a cikin rayuwata ba. Kin ji ko? Kuma duk inda zaki je sai na riƙa binki. Sai na rushe gwamnatin duk wani ɗa namiji zai shigo rayuwarki. Zan rayu da ki.
Ya na ga babu abin sosai.
Menene fa?
Na ga irin walwala da kike da ni da irin sakin jiki da murmushi da yake mun duk babu a tattare da ke yau. Lafiya?
Baka lura da hakan ba ne.
To akwai abin da ke damunki wallahi.
Babu wani abu da ke damuna.
Ya kamata a ce yanzu na kai matsayin da zaki iya gaya min duk wata damuwa da take damunki a rayuwarki.
Babu komai.
Ki gaya min ko da ko so ɗaya ne.
Gashi.
Na ƙoshi. Ba zan sha ba. Kuma za ki iya tafiya gida.
Me kake buƙata a wajena, doctor?
Dama sake bari na shiga rayuwarki.
Ana dole?
Ana dai haƙuri.
Idan mutum ya ƙi haƙura, za a mishi tilas ne?
Zan miki tilas saboda na san cewa kina sona kuma ina son ki. Idan kika ƙi amincewa kuma zan biyo miki ta hanyar da baki taɓa tunani.
Ruma, lafiya? Me yake faruwa ne?
Ba komai.
A cikin ba komai akwai yawan tunani? A cikin ba komai akwai yawan damuwa da kasa magana? A cikin ba komai akwai takurawa kai? A cikin ba komai akwai hana kai sukuni da rashin magana? A cikin ba komai akwai kuka?
A'a.
Me yasa ke take ba komai din ta zo a haka? Ki faɗa min menene yake damun ki? Saboda idan baki faɗa min ba, zan ɗauka a kaina yake wannan damuwar.
Ba saboda kai ba ne. Kuma ba na so ta damuwar ta zama taka.
Rashin sanar da ni shine damuwata. Ya kamata ki faɗa min menene yake damun ki ko zan iya zare ki daga ciki.
Ka yi haƙuri.
Kin san zan iya zare ki a cikin rayuwata? Kuma idan na yi hakan babu wanda zai zo ya ce min na yi laifi irin wanda na aikata a baya ko? Wato ke kin iya kutsawa rayuwar mutum kenan. Har ya baki labarin rayuwarsa, ya baki dama ki canja shi, ki shiga cikin rayuwarsa, ya saki jiki da ke har ya fara son ki. Amma ki gaba ɗaya ashe ba haka ba ne a cikin rayuwarki. Dama haka soyayya take? Idan ku haka ne,
Ba na so na saka a cikin damuwa ne.
rashin saka ni a cikin damuwarki shine zai zama damuwata.
Zan baka labarina. Ina da aure. Mun yi auren soyayya da Dr. Salisu. Muna matuƙar ƙaunar junanmu kamar mu haɗe kanmu. Sanda aiki.
Yawa sannu.
Ya kamata dai ka ajiye game ɗin nan.
An yi game ɗin zan iya barin shi ko yanzu?
Dole ka aje shi. Ni ba na so ulcer ya kama ka. Bari in je in kama ka, ka sha sai ka ci gaba ko?
Lallai wannan likita ya samu likita mai kula da shi.
Ƙwarai ku ne likita ce, domin a cikin bautar aure har da kula da lafiyar mijina.
To, na gode, kin ci gari.
To in ban ji da kai ba da zan ji. Kaga, bari in je in duba abinci a kicin kai ya ƙone.
Ya kamata. Ruwa.
Na'am.
Akwai magana da nake son gaya miki dama. Na baki amanar kaina, ki kula da ni.
Ni ma na karɓa.
Da an ga wata a samaniya za a ga zara. Ba ke ba a duniya wa zan aura. Da an zo gefen tarbiya ba ki da tsara. Sunan ki na furta ko a hira.
Kwana 7 da zamu kullum sai mun shiga wajen duwatsun nan.
Kai baka tsoro ne? Kai matsoraci ne, ni ɗin nan da kake gani ko ni kaɗai aka bari na rayu a cikin hotel ɗin nan zan rayu.
Wallahi oga ban taɓa aikata hakan ba sai jiya.
Kada wanda ya sake ya fita daga ɗakinsa har zuwa gobe da safe.
To ni ban gama abin tada hankali da tada jijiyan wuya akan ɗan wannan ƙaramin abu.
To in banda abinki menene abin tsoro?
Ni ina tare da Sadiq. Ko da za mu kai dare a nan.
Tafiya ce ta kama su domin isar da ƙudurin rayuwarsu, sai dai a inda gizo yake sakar shi ne a yayin da suka isa inda suka isa, daga nan ne kuma matsalar rayuwar ta fara. Shin menene kaddarar kuma daga ina ta faru?
A mace?
Kwana Bakwai.
Kashe shi aka yi ko sace shi aka yi ba mu da tabbas. Tunda ba mu ga gawarsa ba, akwai haɗari sosai a cikin wannan al'amarin. Musamman ma tunda an tsinci rigarsa ɗauke da jini a jikinta kaca-kaca.
Kwana Bakwai. Kamfanin Amart Entertainment ka ɗauki nan muku wannan ƙatar shirin mai suna Kwana Bakwai.
To in bakin namu yana cikin mu waye shi?
Dukkaninku ɗaya bayan ɗaya sai kun shigo hannunmu.
Ba a ga gawar Awwal ba. Yanzu sai mun fara bincikawa, mun fara ganin gawar Awwal tukun. Sannan sai mu dubi ina gawar Amira.
Insha Allahu za mu ga Awwal cikin ƙoshin lafiya kuma mu koma da shi cikin ahalinsa.
La ilaha illallah.
Kwana Bakwai. Daukar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Lawal D Funtuwa, ba da umarni Shak Isa Alolo. Kwana Bakwai.
Abin da ya dace mu kawai shine mu addu'a Allah ya bayyana Awwal.
Ina Awwal yake? Da Allah ko gawon Awwal ne ka nuna mana.
Ka ma fi son sa da kai to ko ka dake ne eh?
Kwana Bakwai. Kwana Bakwai za ta kai ka tabaruka. Kwana Bakwai za ta kai ka inda baka je ba. Kwana Bakwai a nan gurin ya tsaya. Kwana Bakwai a nan dandar ya take. Kwana Bakwai.
Malam waye kai? Me yasa kake ja da baya?
Kwana Bakwai. Jaruman da suka taka rawa a cikin shirin Ramadan Boot, Garzali Miko, Shamsu Dan Iya, Muhammad Razaki da kuma gabatar muku da sabon dan wasa Ibrahim Mai Siga. Kwana Bakwai.